Sai na biyu, asabru anil ma'asiyati. Asabru anil ma'asiyati shine haƙuri da juriya gurin barin saɓon Allah subhanahu wata'ala. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, za ka iya ƙin yin zina, shirka, kisan kai, luwaɗi, ƙarya, ƙazafi, munafurci, duk sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka. Ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, za ka iya ƙin yin waɗannan manya-manyan laifuka. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, za ka iya ƙin yin waɗannan laifuffuka. Sai ka yi haƙuri za ka iya ƙin yin zina. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, za ka iya ƙin yin zina. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, za ka iya ƙin yin luwaɗi. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, za ka iya ƙin yin ƙarya. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, za ka iya ƙin yin munafurci. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, za ka iya ƙin yin shirka. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, duk abin da bawa ya ma, sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, duk abin da mutum ya ma za ka iya ƙin yin kisa. Wannan shine asabur anil ma'asiyati, haƙuri akan duk wasu laifuffuka. Duk wani laifi da ka sani haramun ne a shari'a, sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, za ka iya ƙin yin shi. Sai ka yi haƙuri. Shi sa Allah subhanahu wata'ala ya ce fasbir sabaran jamila, ku yi haƙuri haƙuri mai kyau. Inna ma yuwaffa sabirina ajrahum bighairi hisab. Ina ba wa masu haƙuri ladansu ba tare da hisabi ba ko ba tare da iyaka ba. Shi sa za ga ranar tashin alkiyama idan aka zo, idan mala'iku suka za su buɗe ƙofar gidan aljanna, abin da za su fara faɗa wa manzanni da muminai da siddiƙai shine salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Sannun ku da haƙuri, domin shi ne ya kawo ku wannan gida. To sai ka yi haƙuri waɗannan duk za ka iya ƙin aikata waɗannan manya-manyan laifuka.